Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Jakadan ƙasar Amurka da yake zamne a Jerusalem, a Kudus kenan, ya ce ƙasar Isra'ila nan, ƙasar Yahudawa nan, Allah ne ya ba su Middle East gaba ɗayanta. Ya ce suna da haƙƙin su ɗauki Egypt, Saudiya, Iraq, Jordan, Syria. Babban magana. Daga Niger kuma, da tafiyan AES, Niger ta amince da shiri da aka sa na tafiyan da Confederation kin AES da shugabancin Captain Ibrahim Traore. Sannan kuma da babban ƙoƙari da Haut Commandant kin Gendarme National namu na Niger yake yi duka zarganiya don ya diba halin tsaro a cikin Niger gaba ɗayanta. Daga Niger, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya zamna da kwamiti kin tafiyan da AES. Tun da aka yi Confederation kin ƙasashen AES, kowace ƙasa, Burkina, Mali da Niger, suna da kwamiti nasu na ƙasansu wanda suke diba ya ne za a tabbatar da tafiya na tahiyan AES. To, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya zamna da wannan kwamitin tare da manyan ministrori wanda duka abubuwan ya shahe su don su tantamna su gani abun da Burkina Faso ta shimfiɗa na tafiyan shugabancin Confederation da Captain Ibrahim Traore yake. Wannan ya zo ne saboda taro na ma'ilmanta da na ministrorin ƙasashen AES wanda za a yi shi a Ouagadougou daga ranar amma 24, 25 da 26 ga wannan watan. Taro na kwana 2 wanda ma'ilmanta za su zamna su tantamna su bincika duka harkan tsaro da zama lafiya, harkan bunƙasa arziki da harkan diplomasiya na tafiyan AES don a ci gaba da sa duka gimshiki na wannan tafiya. Prime Minister ya zamna kenan da wannan kwamiti, kuma sun amince da duka shawarwarin wanda shi wannan kwamitin na Niger ya kawo ma hukuma. Sannan su ministorin sun gani, sun tantamna, sun ɗan gyara abin da suka gyara, kuma sun ƙara abin da suka ƙara. Kenan kwamitin mu zai tahi a Wagadugu a satin nan mai zuwa don su ma su yi shawara tare da kwamitin Burkina Faso da kwamitin Mali wanda zai zo, wanda in sun ƙare wannan taron bayan ranar 26 ga wannan watan na Fabrairu, sai su tattaro duka abun da suka shawarta ko daga ma'ilmantan ko daga ministorin, sai a je a aje ma shugabannin ƙasa, wanda su kuma daga wajensu za su sa hannu a shawarwarin da aka kawo, musamman ma zancen tsaro, bunƙasa arziki da diplomasiya, wanda duka tare ne ake yi tare da ƙasashen AES. Insha Allah kenan wannan satin zancen AES ne ake. Babban taro ne mai matuƙar muhimmanci wanda zan mu ji shawarwari da decision da yawa za su hito a tafiyan Confederation namu na AES. Mu yi maganan ƙoƙari da hukumar namu na gendarme yake yi, sai mu yi maganan ambassador, jakadan ƙasar Amurka wanda suke kiran shi Mark Huckabee. Shi ne jakadan ƙasar Amurka a ƙasar Yahudawa, Isra'il kenan. Cikin wani interview da ya hito da wani shahararren ɗan jaridan ƙasar Amurka, wai shi jakadan ƙasar Amurka ya ce ƙasar nan ta Yahudawa nan, Isra'il, wai tun cikin littafin su Bible kenan nasu na Yahudawa, yake zancen cewa Allah ne ya ba wa'innan mutanen Yahudawan daga hanyar Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah ne ya ba Yahudawa wannan filin gaba ɗayan shi na Middle East. Ɗan jaridan da ya tambayi jakadan ƙasar Amurka nan yana nufin da cewa kenan Isra'il tana da haƙƙin ta ɗauki dukkan wuraren nan, Saudiya, Iraq, Syria, Egypt, Lebanon da sauransu. Jakadan ƙasar Amurka ya ce, eh mana, suna da wannan haƙƙin. ‘Yan uwa, abu ne wannan mai matuƙar haɗari. Jakadan ƙasar Amurka ne ya hito wannan magana, kuma in Amurka ta ce jakadan ta yayi magana, magana ce mai matuƙar muhimmanci. Wanda yake zamne a zuciyar Middle East ya hito ya yi wannan maganan, abu ne mai haɗari. Abun mamakin anan shine na cewa har yau yana gaban da ƙasar Saudiya kawai, babu wasu wanda suka hito suka ƙalubalanci maganan. Sun yi shiru, sun ƙyale, har yanzu dai basu ma zo suka nuna da cewa sun jaye jakadunsu daga ƙasar Amurka ba, ko kuma sun kori jakadun ƙasar Amurka daga ƙasashensu na Larabawa. Duka shiru ne. Abu ne kullum muke faɗi na cewa yawancin shugabannin ƙasashen Larabawa da sarakansu su ma kaman su kaman CEDEAO ce ga Faransa. Shugabanni ne ko sarakai ne wanda suna rayuwa ne a ƙasan rahaman Amurka. Yawancinsu duka amma ma'aikatan ƙasar Amurka ne kawai, an kafa su ne a wurin don su riƙa yin abun da aka ce musu, tunda an ajiye su ne a wurin, ana tsaron su ne don su yi ma Turawa aiki, yawanci ba don su yi ma ƙasansu aiki ba. Za ku gani duk da hasken da muke gani da hanyoyi masu kyau da gine-gine masu kyau a yawancin ƙasashen Larabawa, wallahi bisa bisa ne. A ƙasa talakawa sosai danne su ake, ana ba su wahala, kuma sarakansu da shugabanninsu dole kullum sai sun miƙa wuyansu ne ga ƙasar Amurka da Yahudawa nan don su nemi su zamana lafiya. Kuma duka suna yin ƙoƙari don su kare wannan ƙaramar ƙasa wanda ta addabi mutane gaba ɗaya. Larabawa ga su nan, su ma dai kam asirinsu da rashin ƙarfinsu sai ƙara tonuwa yake. Kuma Larabawa a duniya gaba ɗayanta, idan aka ce sun haɗa kansu, su ne za su tafi da duniya, amma rashin haɗin kai ya kawo su cikin halin da suke a yanzu. Daga Nijar kuma, zancen tsaro, in mun lura ko kuma wanda bai sani ba, tun da General Tchiani ya yi zancen cewa a kafa dokan ta ɓacin nan wanda duka 'yan ƙasa ya zamanto cewa mun tashi muna shirye don mu kare ƙasarmu, to duka manyan ma'aikata namu na Nijar suna matuƙar ƙoƙarin su, ko sojawan ko civil kin ko sarakai, suna shiga gari gari, ƙauyuka ƙauyuka, suna haɗuwa da mutane don a ƙara wayar da kan mutane wurin tsaron ƙasa da abun da ya kamata mu yi don mu bunƙasa arzikinmu kuma don mu ƙara haɗin kanmu a ƙasarmu. A wannan karan, ko komandan jagoran gendarme na Nijar gaba ɗaya yana yawo a cikin duka faɗin Nijar. Déjà ya tafi Diffa, Maraɗi, Agadez, Zinder, duka ya zagaya. Ya je jiya nan yana ma Maraɗi ne don ya riƙa diba halin duka gendarme da halin su na tsaro, don ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu kuzari, kuma ya kawo risalan shugaban ƙasarmu General Tchiani ga su gendarme kin. Sannan kuma har yana zuwa yana visitan wurare daban-daban inda ake operation kin tsaron ƙasa daban-daban a duka wuri da yake zuwa na visit. Abu ne wanda Niger mu yanzu, alhamdulillah dai kam mun tashi muna ƙoƙarin duk yanda ake mu ne zan mu kare ƙasarmu, mu ne zan mu kama tafiyan ƙasarmu tare da kanmu, ba tare da shawaran wasu ƙasashe daban ba. Anan kenan jinjina ta musamman ga Colonel Major Kimba Tahiru, Haut Commandant kin Gendarme National namu na Niger, cikin ƙoƙari da yake don shi ma ya je ya diba gaban shi na harkan tsaro na ƙasa. Kuma jinjina ga duka sauran manyan sojawanmu da matasan sojawanmu wanda ba zan mu gaji ba, kullum muna maimaitawa cewa muna yi musu addu'a Allah ya ƙara ba su nasara a filin daga, kuma Allah ya sa kullum idan sun fita su dawo gidajensu lafiya bayan mission su insha Allah. Kuma Allah ya ba su nasara a cikin duka faɗin ƙasa da yanki namu na AES insha Allah. A cikin gaugawa kenan, ƙarshen labarunmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.